Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Ukraine ta ce Rasha ta kai hari da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da yawansu ya kusan 500. An fara samun kwanciyar hankali a birnin Los Angeles cikin dare bayan gwamna Gavin Newsom ya nemi masu zanga-zanga su kaucewa abin da ya kira tsokana daga shugaba Trump. Yayin da ake ci gaba da makokin wani babban sojan ruwan Najeriya da masu ƙwacen waya suka kashe a Kaduna, jami'ai a Kano na cewa matsalar ta zama masifa.
A wata shidan baya an samu sama da mutum 1,000 da irin wannan raunin. Wani wuƙa ce aka caka masa a ciki, wani wuƙa ce a baya, wani ma sara aka kawo masa zai sa hannunsa ya kare.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙawancen ƙungiyoyin malaman makaranta na Dynamic ya sake tsunduma sabon yajin aiki daga yau Litinin.
Gwamnati ta fara yarda da cewar wannan sa hannu da suka yi a bisa wancan bayani da aka yi na kata Disamba da cewar za a ɗauki ma'aikata na dindindin a wannan shekara ta 2025 kuma da biyan wani alawus alawus.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun saurari labarin duniya. Ukraine ta ce Rasha ta kai hari da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da yawansu ya kusan 500 daga ranar Lahadi zuwa Litinin. Mummunan hari irinsa na farko a dare ɗaya. Kakakin sojojin saman Ukraine ya ce wani sansanin sojin sama aka fi kaiwa hare-haren. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kai hari sansanin sojoji na Dubno a yammacin yankin Rivne. Ta kuma kara da cewar harin na ramuwar gayyar hare-haren da Ukraine ta kai wa sansanonin sojin saman ta ne. A wani sabon labarin kuma, Kyiv ta kai wa masana'antar kayan lantarkin Rasha hari. Sannan wato ta sanar da kai hari wani sansanin sojojin sama a yankin Nizhny Novgorod.
This is the equipment that Russia is using daily.
Wakiliyar BBC ta ce waɗannan ne na'urorin da Rasha take amfani da su kullum akan fararen hula 'yan Ukraine. An fara sabuwar musayar fursunoni tsakanin Rasha da Ukraine. Babu tabbas ko fursunoni nawa aka yi nasarar musayar a yanzu. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an mayar da rukunin farko na sojojin Rasha 'yan ƙasa da shekaru 5 a madadin adadin wato fursunonin ƙasar Ukraine. An bayyana cewar a halin yanzu fursunonin yaƙin na Belarus. Shugaba Zelensky ya wallafa hoton waɗanda aka saki, sannan wato kawunansu a aske, sannan kuma sun rataye tutar ƙasar ana gaisawa da su a wani wuri da ba a bayyana ba. Ya ce za a kai mataki na gaba cikin kwanaki kalilan, amma ya bayyana yanayin da ake ciki a matsayin mai wahala. Bangarorin biyu masu yakar juna sun amince da musayar fursunoni da kuma mayar da gawarwakin dakarun da suka mutu bayan wata tattaunawar kai tsaye da aka gudanar a birnin Santambul. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya shaidawa taron koli na duniya kan teku cewa kar a yi watsi da yanayin da manyan tekuna ke ciki. Hukumar duniyar wadda ke da iko a wato ƙarƙashin tekuna za ta gudanar da taro a watan Yuli don tattaunawa game da haƙar ma'adanai. An ayyana batun a matsayin na gaggawa bayan shugaba Trump ya shirya fara aikin haƙar ma'adanan cikin tekuna.
Today we have the opportunity to restore what was lost in
Mr. Guterres ya ce a yau mun samu damar mayar da abin da aka rasa lokaci mai tsawo a baya. An shirya wato taron da ake gudanarwa a yanzu an shirya shi ne da nufin duba batutuwan yawan kamun kifi a tekuna da gurɓacewarsu da kuma sauyin yanayi. Kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. An fara samun kwanciyar hankali a birnin Los Angeles cikin dare bayan gwamna Gavin Newsom ya nemi masu zanga-zangar su kaucewa abin da ya kira tsokana daga shugaba Trump. Shugaban Amurka ya tura jami'an rundunar tarayya da jami'an hukumar shige da fice da na kwastan a lokacin da yanayin ya rikide tashin hankali. Mr. Newsom ya zargi Mr. Trump da neman tayar da zaune tsaye, ya kuma ɗauki alwashin ɗaukar matakin shari'a akan rundunar tarayyar.
An fara wata tattaunawa a London tsakanin masu shiga tsakani daga Amurka da China don kawo ƙarshen rikicin kasuwanci. Ƙa'idojin kasuwancin da suka sanya wa juna sun zamar wa dukkan ɓangarorin ƙalubale. Kamfanonin Amurka na neman Beijing ta koma kasuwancin ƙarafan da suke buƙata don ƙera na'urori daban-daban da suka hada da motoci. China ta nuna alamar za ta mayar da fitar da ƙarafanta Turai da Japan, a wani abu mai kama da Beijing na son matsawa gwamnatin Trump lamba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai fagen wato rahotanni, inda kuma wato kamar yadda kuka ji tun a farkon shirin, za a sake musayar fursunoni nan ba da jimawa ba bayan yarjejeniyar da aka cimma a birnin Santambul a makon da ya gabata. A birnin Chernihiv da ke iyaka da Belarus, dangin fursunonin yaƙin da waɗanda suka ɓace sun yi dandazo don gaisawa da fursunonin da aka saki, tare da neman labarin waɗanda ba a sako ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce an mayar da rukunin farko na sojojin Rasha 'yan ƙasa da shekaru 25 madadin adadinsu na ƙasar Ukraine. Kawo yanzu dai babu wani bayani da aka bayar kan ɗaurorin da za a saki ɗin a yau. Sai dai shugaban Ukraine Zelensky ya ce nan gaba za a sanar da yadda za a sako fursunonin a matakai na mayar da fursunoni daban-daban nan da wasu kwanaki ko makonni kamar yadda suka yi a makon da ya gabata. Shugaba Zelensky ya wallafa hoton waɗanda aka saki kawunansa a aske, rataye da tutar ƙasar, suna gaisawa da su a wani wuri da ba a bayyana ko ina ne ba. Haka kuma ya ce 'yan Ukraine na komawa gida bayan da suka ɗauki lokaci a hannun Rasha, kuma ana sa ran ci gaba da musayar mataki zuwa mataki zuwa kwanaki masu zuwa. Zelensky ya ce cikin rukunin da aka fara sakowa wanda suke ɗauke da rauni, musamman masu munanan raunuka da waɗanda shekarunsu suke ƙasa da 25. Har ila yau Zelensky ya ce suna sa ran aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma yayin zaman da suka yi a Istanbul, kuma suna yin iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun mayar da kowa gida.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji. To daga batun musayar fursunoni a Ukraine za mu je Najeriya. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta sun halaka mayaƙan Boko Haram da dama, ciki har da manyan kwamandojinsu a wani farmaki da suka kai ta sama da ƙasa. Rundunar sojojin ta kuma ce dakarunta sun yi nasarar kashe wani kwamandan Boko Haram da ke da iko da wasu ƙauyuka biyu, Amir Malam Jidda, baya ga kwato ɗimbin makamai a garin Abadam. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Baya ga wannan nasarar da rundunar ta samu a garuruwan Inzalgana da Gujuba, ta kuma ce ta sake kashe ƙarin wasu mayaƙan Boko Haram a garin Abadam, inda sojojin suka kwato tarin makamai bayan wata fafatawa tsakanin su da 'yan Boko Haram a Malam Fatori. Hasali ma dai wannan nasara da rundunar sojojin Najeriya ke samu a 'yan kwanan nan akan mayaƙan a shiyar ta arewa maso gabas, masana lamuran tsaro a ƙasar sun bayyana shi da alamun soma samun ci gaba a yaƙi da ake yi da mayaƙan na ISWAP da Boko Haram. Group Captain Sadiq Garba mai ritaya mai bincike ne akan lamuran tsaro a Najeriya.
Waɗannan labaru za su faranta rai daga lokacin ƙarshen azumi zuwa 'yan kwanakin nan, Boko Haram da ake ɗauka kamar sun mutu sai ga suna ta kai attack attack ma kuma wanda zai tada hankali ba wai ƙauyuka suka kaiwa ba, su ma sojojin ma suke kaiwa, suke kai ma attack. So yanzu wannan nasarorin da aka samu a kuma 'yan kwanaki kaɗan da suka bayan nan abu ne mai faranta rai. Amma kuma ni a nawa hasashen, wato abin da ke faruwa, ina ganin shugaban ƙasa kamar ya tsala bulala. Matsayina wanda ya aikin soja wurin shekara 30, abin zan ce shine in ka ba mutum aiki baka nuna mishi cewa idan fa ba a samu nasara ba za a yi wani abu, to a gaskiya ba za a yi ba. Shi ɗan siyasa ɗan siyasa ne, ai dole yana duba maganar zaɓen shi. Yana da kyau mu muna ba da shawara a dinga wannan.
Kamar wannan yana nufin rundunar sojoji yanzu suna bin 'yan Boko Haram ne har maɓoyarsu?
Wannan hasashen naka kuma haka yake, saboda mutane suna mantawa in ka duba kaman lokacin da suka kai ma farmaki su wurin Metele ɗin nan da sauransu. Ai yawanci abin da muke samu shine su 'yan Boko Haram din su suke kawo attack, sannan sojojin mu su kore su. To mu dama abin da muke kore shine ku a bi su inda suke safe da rana da dare, saboda in ana haka din ne kaɗai za a samu nasara. Ai sojojinmu ne suke kai attack.
To amma kuma masanin ya ce idan bera da sata da dawa ma da wari, baya ga karuwar farmakin masu ɗauke da muggan makaman, akwai buƙatar gwamnatin ƙasar ita ma ta yi ƙoƙarin sauya tunani, musamman a ɓangarorin samar da makamai da ƙarin jami'an tsaro da sauransu, muddin ana son a yi tufka hanci.
Tsakanin su 'yan siyasa da su manya-manya sojojin ba a magana na ka faɗa min gaskiya in faɗa maka gaskiya. Mu kuma da muke magana da sojojin, in ka je ka tambaye su sai ka ji suna cewa ko magana fa an ba su komai da komai ɗin nan fa ba haka maganan take ba.
Soja ba ɗan siyasa bane. Idan ɗan siyasa ya baka oda cewa ina so a gama Boko Haram kamar yadda aka ce shugaban ƙasa ya faɗa, sai ka ce to yalla bai, gama aikin nan wannan shekara ina neman sojoji kaza, ina neman kayan aiki kaza. Idan ba a ba su wannan ba, a gaskiya ma wannan magana ta kawo cewa ƙara yaƙin nan ba zai yi ba. Ai kwanan nan cikin hutun sallar nan shugaban sojoji Janar Christopher Musa ya fito ya ce ba su da isassun sojoji. Za a ɗauka na arewa maso yamma ne a kai ko za a kai wanda suke faɗa da IPOB ne? To amma kuma sai kan mamaki har yanzu ba a maganan wannan abun nan a kyautata ma sojoji. Har yanzu da na tambaya akwai sojojin da ke ansan 50,000. Yanzu maganar nan mun zo hutun sallah ne wala sojojin nan ba su je hutun sallah ba. Za ka je ka samu wanda ya shekara 4 bai je ya ga iyalin shi ba. Wani akan haka ma matar shi za ta bar shi saboda za ta ce ya barta. In ba hankali ba nan gaba ma ɗaukan sojojin a Najeriya zai gagara, ko kuma wanda zai shiga sojan wanda yake baya da katabus ne ba zai iya yin komai ba, gurɓatattun mutane za su iya shiga.
Wannan nasarar da yana faruwa ne daidai lokacin da bai wuce kwanaki 4 ba da rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da hallaka wasu manyan kwamandojin ƙungiyar ISWAP da Boko Haram da suka hada da Amir Abu Ali da Amir Ibnu da kuma Amir Abu Waldume bayan wani barin wuta da ya auku tsakaninsu da sojoji a garuruwan Malam Fatori da Buratai da ke jihar Borno. A 'yan watannin nan dai yankin arewa maso gabas musamman Borno da Yobe na fuskantar har-harin 'yan Boko Haram da ISWAP da galibi suke kai sansanonin sojoji da sauran jama'ar gari, inda kuma suke amfani da sabon salon amfani da jirage marasa matuƙa da rasa nakiyoyi a manyan hanyoyi da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya za mu je makociyarta Jamhuriyar Nijar, inda kawancen ƙungiyoyin malaman makaranta na Dynamic ya sake tsunduma wani sabon yajin aiki daga yau Litinin. Amma ya ce a wannan karan zai kara da yin azumi da addu'o'in neman ɗaukin Allah akan yajin aikin. Malaman sun yi barazanar rabon maki kyauta ga ɗalibai a jarabawar makarantun firamare da na sakandare. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Sati 4 kenan a jere da malaman makarantar ke yajin aiki ba tare da gwamnatin ta yi wani abu ba kan jerin koke-koken su da ke gabanta. Sai dai a cikin wata takardar da ta karfaɗe shafukan sada zumunta da gwamnatin ta aiki wa ƙawancen ƙungiyoyin malaman. A ciki ta buƙaci su koma teburin tattaunawa gobe Talata 10 ga wannan wata da muke ciki. Gwamnatin ta ce ta kira wannan zaman kwamitin ne bisa kiraye-kirayen ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban da na malaman addini da ma na mata. Matakin da ƙawancen ƙungiyar malaman ya yaba da shi. Sai dai ya ce akwai sharaɗi kamar yadda Abdurrahman Kulbali na Dynamic Zandare ke cewa.
Gwamnati ta san da cewa bisa ɓangare abu biyu ne za a tattauna su ne da cewar gwamnati ta fara yarda da cewar wannan sa hannu da suka yi a bisa wancan bayani da aka yi na kata Disambar, yarjejeniyar da aka yi kenan babu gudu babu sha da baya a kanta, da cewar za a ɗauki ma'aikata na dindindin a wannan shekara ta 2025 kuma da biyan wannan alawus alawus. Kenan da muke zuwa na tabbata idan ba bisa waɗannan abubuwan ba za a tattauna, to kenan ɓangare na 'yan kwadago za su tashi daga wannan teburin shawara, tunda ba don kuna kwance ɗaki ɗaya da mutum za a ce mahulkinku guda. Gara mu fahimci juna a bisa waɗannan abubuwan biyu da muka fara tambaya su ne ƙa'idodi na shinhuɗa tattaunawa mu da gwamnati tukwana.
Abdurrahman Kulbali ya kuma ƙara da cewa da zaran ba su ji abin da suke son ji ba daga ɓangaren gwamnati, to ko gidan jiya za a koma.
Abin da ke iya zuwa gaba shi gwamnati in ta yi tsaye gwaman shaki na ce a bisa ba ta yi ba. To mu kuma a yanda mu ma muka ɗauko da cewar ba ma yarda ba in ba haka nan kin ba za a yi. Kenan abin ga 'yan lakwal yara 'yan makaranta gare su ne abin zai ƙare. Amma tilas ce ta kama aka ɗora mu wannan yaƙi, wannan gwagwarmaya mai komi da komi na hannun gwamnati. In kuma gwamnati ta tsaya a yanda take, a yanda ta ce za ta yi, a yanda ta mama alƙawali ba ta cika ba, kenan dai har yau akwai sauran rina a kaba. Kenan dai matsala ba ta warware ba.
Sai dai gwamnatin da ta kafa hujjar cewa rashin kuɗi ne yasa ta saba alƙawulan da ta ɗauka wa malaman, ta kuma buƙaci a tattauna. Yanzu dai abin jira a gani shine ko gwamnatin za ta matsa daga wannan matsaya tata ta rashin kuɗi ko malaman za su yi haƙuri ko kuma a'a, kamar yadda wasu 'yan ƙasar ke fatan gani cewa da kar a bar akuya ta tafi da 'ya'yanta duka, kar kuma a bar kura ta kwana da yunwa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar. Kuna tare da Zulaiha Abubakar daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu sake komawa Najeriya. 'Yan sanda a jihar Kaduna sun ce sun kama mutum 27 bisa zarginsu da ayyukan daba bayan halaka wani babban sojan ruwan Najeriya lokacin da wani mai kwacen waya ya cika masa wuƙa.
Lamarin ya faru ne a daidai gadar Kawo a jiya Lahadi yayin da marigayin Laftanar Kwamado 'Yan Buba ke kan hanyar zuwa kwalejin sojoji ta Jaji, inda yake halartar ƙaro ilimi, amma sai motarsa ta yi faci. 'Yan sanda sun ce cincirin da mutanen da ke wurin sun farwa mai kwacen wayar, wanda shi ma har sai da rai ya halinsa. DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sandan Kaduna, ya yi wa Muktar Adamu Bawa ƙarin bayani game da lamarin.
Ya tsaya yana gyara wannan mota daidai wannan gada, aka samu wani ɓata gari ya zo ya ɗaga mishi wuƙa cewa sai ya ba shi wayar shi. To ganin hana shi wayar da ya yi, wannan ɓata garin ya saka mishi wannan wuƙa. Wannan ya sanya aka garzaya da shi a asibiti before a abin gaɗin shi Allah ya mishi cikawa. Da yake akwai jami'anmu da suke wannan wurare tare da haɗin gwiwar Civilian JTF wanda ake cewa Cadbis, wanda su ma sukan taimaka mana sosai wajen tabbatar da cewa an samu tsaro a wannan yanki. Shi wannan vigilante ya kai mai wannan ɗauki, to kuma shi ma yaron ya saka musu wuƙa a hannu. Su wannan ya sanya mutane aka taso aka farma shi wannan ɓata gari, shi ma nan take mutane garin dukan shi da sauransu, wanda dukan nan nashi ya sanadiyar shi ma a mutuwa a wannan wuri. Tun jiya da daddare har zuwa yau da safen nan mun shiga lungu da sako tare da haɗin gwiwar da dukkan sauran jami'an tsaro, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama mutane da yawa, aƙalla mutum 25 zuwa da bakwai ne suke a hannunmu, kuma mun same su da muggan makamai, wuƙaƙe da adduna da kuma irin almakashi da irin wani abu wanda ake ce matsitaka, wani mai tsini wanda in suka taka wa mutum sai ka ga sanda za su zaro shi sai ka gani da irin wani abu naman na mutum suke zarowa.
Na ce na gama har a hotunan har da adduna da takubba haka.
Wallahi kuwa duka mun kama su kuma mun samu wannan makamai a hannunsu, kuma insha Allahu rundunar mu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ba ma wai yankin Kawo ba, duk inda ka sani akwai irin wannan ɓata gari za mu shiga lungu da saƙo mu hiddo su.
Amma rundunar 'yan sanda tana da labarin shi wannan jami'in soja zuwa yanzu halin da ake ciki?
Eh, ya rasu tun a jiya bayan an garzaya da shi asibiti da yake nan Portofo, a nan ne shi likita da yake nan ya faɗi cewa eh, Allah ya mishi cikawa.
Ana cewa kuma babban soja ne haka.
Eh, babban soja ne gaskiya.
Kamar wasu suna cewa 'yan sanda sun yi fargajaji tunda kana cewa akwai dama waɗannan ɓata gari a wuraren, amma ba a ɗau irin wannan mataki ba domin a kare rayuka na al'umma da sauran mutane irin waɗannan.
Ka san yanayi yadda gari yake, babu yadda za a ce ko ina da ina in aka waiga za a ga ɗan sanda. Sannan kuma aikin tsaro aiki ne na kowa da kowa, ba wai aiki ba ne na jami'in tsaro kaɗai. Shi sanya muke shiga lungu da saƙo don mu nemi haɗin kan al'umma duk inda suka ga yankin waɗannan mutane su sanar da mu.
DSP Mansur Hassan, kakakin rundunar 'yan sandan Kaduna. Matsalar daba na ci gaba da addabar jihar Kano. A baya-bayan nan wani kwamitin karta kwana da gwamnati ta kafa don yaƙi da ayyukan daba da kawo zaman lafiya da gyaran halin matasa ya ce ya kama 'yan daba fiye da 100. Zaharaddin Lawan ya haɗa mana wannan rahoto.
Jihar Kano dai ta yi ƙaurin suna da 'yan daba masu amfani da wuƙaƙe da gariyo da barandami da ƙaho da adda da ɗanbuda da fafalo wajen yanka da sara da suka don raba mutum da wayarsa ko wata dukiya. Cikin manya-manyan tashe-tashen hankula da 'yan daba ke haddasawa akwai faɗan 'yan dabar wannan unguwa da waccan unguwar, wanda mafi yawa kan ritsa da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Tsanantar wannan matsala ta daba ce ya sa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a watan Fabrairun shekarar nan ya kafa kwamitin da zai bibiyi matsalar. Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata shine shugaban kwamitin.
A yanzu maganar da muke, kusan mun kama mutum 580, wanda wajen kaso 70 an musu hukunci, kuma a wayan nan da yawa mutanen nan mun kama su ne da miyagun ƙwayoyi da kuma makamai. Wasu kuma suna cikin list mutanen da hukuma take nema saboda yawan ayyuka da suka aikata ko suke kan aikata ko kuma alaƙarsu da wasu manyan ayyuka miyagu da ake aikatawa.
Wannan mutumin na cikin ɗimbin mutanen da ayyukan 'yan daba ya shafa, inda aka ji masa ciwo sannan aka ƙwace masa wayar tarho.
Na haɗu da ibtila'in 'yan daba da masu ƙwacen waya. Ina dawowa daga aiki da misalin wajen ƙarfe 9 na dare kenan, na yi gama da su. Wallahi ban sanya ake ba, kawai ji na wani mutum daga bayana ya taho a mashin, su biyu sun sha gabana, ɗaya ya sauka ya zare wuƙa. Ba tare ma da ya ce min komai ba, kawai ya kawo Wato wuƙa zai caka min a ciki, sai na saka hannuna na kare. So nan dalilin yasa hannuna ya farɗe, kuma ba abin da nake iya ji yana iya furtawa sai ba ni waya, ba ni waya, ba ni waya, ba ni waya. Na sallama masa wayar, suka hau mashin suka tafi. Wannan al'amari na daba babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya kawo mana, amma yana ci mana tuwo a ƙwarya kuma barazana ce ga al'umma da kuma zamantakewarsu.
Kwamitin na karta kwanan mai yaƙi da ayyukan daba da gyaran hali ya ƙunshi jami'ai daga DSS da Civil Defense da Hukumar Kula da Shige da Fice da kuma Hukumar Hana Sha da Yaƙi da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta NDLEA da 'yan sanda. CP Ibrahim Adamu Bakori shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano.
Tunda na zo, abin da samu bayanai shine daba ta yawa a Kano da shaye-shaye. To ranar Asabar muka fita da ni da duka gamin haɗin kai na duka jami'an tsaro da ke Kano.
Wato kun fita sintiri kenan.
Muka yi ta sintiri, muka shiga ƙauyuka lungu-lungu, unguwanni-unguwanni. To mun kama mutane da suka kai sama da 60. Mun kama kuma ƙwayoyi, taba wiwi, muna zargin taba wiwi wannan ƙwayoyi ne, muna zargin tramol ne, duka suna nan. Katan katan kwalaye na tramol guda shida da kuɗin zai kai miliyan 150 ko abin da ya fi haka.
Za mu samu sauƙi a wannan waje, amma matuƙar kullum muna yin abu ne na ko oho. Shi tsarin tattalin arzikin kai wasa da shi zai yi wasa da kai, ba zai ji kunyar ka ba, ba zai ji tausayin ka ba.
Shin kana ganin ci gaba da amso bashin nan a Najeriya yana da alheri ga ƙasar?
A gaskiya ne a gani na yanzu yanayin ƙasar Najeriya, yanzu mu duba mu gani, an karɓi bashi tun gwamnatin da ta shuɗe, sai da ta karɓi bashi ta bar mu da bashi sama da tiriliyan 70 da wani abu. To yanzu ga wannan gwamnatin ta zo, yanzu muna kan bashi wajen muna neman in an karɓo waɗannan basussuka za mu kai kusan naira tiriliyan 100 da wajen 80 ko 83 da takwas haka. To waɗannan basussuka fa sun kai fa basussuka fa. A yanzu misali hanyoyi da aka ce za a yi su, wata hanyar sai ka ga ta ratsa jihohi kamar guda nawa, amma da a ce an aiwatar da ita da ta sauwaƙe wa mutanen nan rayuwa, to ba a yi ba. To ni a gani na idan da yadda za a yi a daina karɓan bashin nan da sunan cewa za a yi ayyuka, tunda ba a yin su. Kar a tara wa ƙasar bashi kuma babu yadda za a yi a biya wannan bashin. Amma da a ce ana karɓo kuɗaɗen nan na basussuka, talaka na gani a ƙasa, to da ba wani laifi a karɓan bashin nan. Amma yanzu gaskiya ni a gani na in dai ana irin hangen ne bai kamata a karɓo bashi, ƙarin bashi wa Najeriya ba.
Dr. Isa Abdullahi, malami a sashen nazari kan al'amuran da suka shafi tattalin arziki da ci gaba na jami'ar ƙasa da ke Shakere a jihar Gombe, Najeriya. To masu sauraro, kar dai a manta ana sauraron shirin amsoshin takardunku ne daga nan sashen Hausa na DW. Har ila yau dai mun samu wata tambayar da ke da alaƙa da halin da tattalin arzikin ƙasar Najeriya ke ciki daga mai sauraron DW Hausa, wato mai suna Hambali Muhammad Bakaji a tarayyar Najeriya. Ya ce DW Hausa a tambaya mana masana tattalin arziki, shin da wannan gwamnatin ta cire tallafin mai, ina ake kai tallafin tun da gashi har yanzu ana ci gaba da ciwo bashi a Najeriya? Domin samun amsar wannan tambaya taka na miƙa ta takanas ga masanin tattalin arziki mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Malam Shu'aibu Idris Mikati. A mahanga irin taku masana tattalin arziki, da cire tallafin da dawo da shi, wanne ne zai fi taimakon ƙasar? Domin kuwa a ƙasashen duniya da suka ci gaba, gwamnati na sa tallafinta ga 'yan ƙasa ne domin rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa. Misali a nan ƙasar Jamus, gwamnati ta sanya tallafi a harkar sufuri, wanda ya sauƙaƙa wa 'yan ƙasa sosai wajen sayan tikiti na hawa mota ko jirgin ƙasa.
A to, maganar cire tallafi wani abu ne mai wuyan sha'ani. A mu dai a ganinmu cire tallafin nan shine mafi a'ala a ƙasar Najeriya, ba don komi ba tallafin da ake bayarwa a yawanci talaka bai samun jin daɗi ko sauƙin rayuwa saboda tallafin. Inda za ka zauna ka kalli a lokacin da ake ba da tallafin, masu hannu da shuni da talakawan Najeriya, wane ne ya fi jin daɗi na wannan tallafin da ake bayarwa? Wallahi inda za ka zauna kai ƙididdigan alƙaluman kowane mai hannu da shuni, misali.
Yana jin daɗin tallafin nan kusan a ce a shekara na naira 250,000 zuwa misali miliyan 1 a duk shekara, yana samun sauƙin rayuwa saboda wannan tallafin. In ka haɗa da wanda yake talaka yake ƙauyen, misali ƙauyen da aka haife ni Dogon Dawa, talakan da ke Dogon Dawa nawa yake samun tallafin?